Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa a yayin da babban rikici ya taso a cikin Wahabiyawa, wato rikicin da ake ta yi tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da ƙungiyar Izala Jos. A yanzu haka kowa ya san ta kai ga ana ƙoƙarin yin muƙabala. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya amsa kiran muƙabala, sannan kuma ya ce a zo a zauna a gidansa ko masallacinsa a yi wannan muƙabala tare da wasu sharuɗɗuka duk da ya bayar, inda a yanzu haka ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar Izala Jos kuma mai magana da yawunsu ya fito ya bayyana wa duniya cewa su fa ba za su yarda su je masallaci ko gidan Dr. Idris Dutsen Tanshi a yi muƙabala a nan ba, musamman a yacca suka ji labarin cewa akwai masu bindiga, akwai masu ɗauke da bindiga a tare da su Dr. Idris Dutsen Tanshi, suna tsoron kada a je a harbe su da bindiga. Saboda haka lallai a fito a canja wajen zama, a je a zo a zauna inda ba ɓangaren Dr. Idris Dutsen Tanshi ba, su ma kuma Izala Jos ba ɓangaren su ba. Malamin ya yi bayani sosai tare da kawo hujjoji da kawo tsare-tsarensa da suke ganin haka ya kamata a bi. In Allah ya yarda ku kasance da mu a wannan tasha yanzu don jin wa'annan bayanai na shi wannan shehin malami tare da kuma wasu ƙarin bayanai da ya yi a kan haka. A yi sauraro lafiya.
Malaman da suke saka bindiga a aljihu, muna jin ka ce a masallacinka an taɓa yin ihu wa wani, to kaga in muka kawo kanmu duk abin da ya faru da mu, mu muka janyo. Da haka ba mu yarda da wannan ba, ba za a yi a gidanka ba, amma maganar muƙabala akwai ta. Domin ka nuna mana kai aduwwul ladud ne a gare mu. Don haka ba za mu zo gidanka ko masallacinka ba, mu ma kuma ba za a zo gidanmu ko masallacinmu ba, sai dai a samu makanan suwa da mu da kai duk mu zo mu haɗu a gurin. Kamar a ce a samu wani hall ko kuma fadan sarki, Sarkin Bauchi, ko kuma a je Sharia Commission. In dai da gaske ka amsa har cikin zuciyanka kuma ba son zillewa kake yi ba, wannan bai kamata ya zamanto abin jidali ba. Ka amsa kawai, ka amsa kawai, ka amsa kawai. A zo a haɗu a hall ɗin ko a fadan sarki ko a Sharia Commission, ɗauki ɗaya a cikin waɗannan duk wanda ya maka. Mun ji kana yaban Izalar Kaduna, kana cewa hum aqrabu ila sunnati minna, la ajab, dan ka yabe su ba mamaki ai. Tunda su shugaba Balalau ne da su Sheikh Kabiru Gombe suka taso suka zo suka roƙa maka yafiya a gurin gwamna, ya tausaya maka ya yafe maka, shi yasa ai dole ka saka musu ta hanyar yaban su. Ka yi maganganu soki burutsu, maganganu marasa kan gado, kuma wanda suke cike da ƙarairayi da rashin tsoron Allah da kuma rashin tunani. Wai kana cewa Izalar Jos ita take raba kan jama'a ta hanyar ware masallatai, sai ga masallaci ta zo ta ware nata. Wato jama'a, bari in ɗan koma baya kaɗan. Da Izala gaba ɗaya a dunƙule take guri guda. Ɓangaren Kaduna a wancan lokacin su ne suka ɓalle. Sannan bayan sun ɓalle, a cikinsu aka samu 'yan zaman kansu, waɗanda su ma suka je suka ƙara warewa suka ce ba sa ƙarƙashin ƙungiya. Wasu za ga suna wa'azi a masallatan Izalan Kaduna, amma kuma su su ce ba ƙarƙashin shugabanci suke ba. A gabanmu an faɗa, mun ji, mun gaggani, mun san su da yawa. Tunda su ba ƙarƙashin Izalan Kaduna suke ba, su ba sa ƙarƙashin shugabancin kowa, zaman kansu suke, mun san su, za mu iya faɗan wasu.
Kuma da yawa ma, musamman waɗanda suka je Madina ɗin, suka je suka dawo, kawai dai suna dai tafiya je, tunda kun ce kuma sunna kuke, wannan su ma sun ce zaka, ana dai tafiyan yuyuyu, amma kowa yana ganin ga masallacinsa, ga masallacin shi, ga makarantar shi, ga masallacin shi, ga makarantar shi, kowa ɗan zaman kansa. ‘Yan kaɗan ne waɗanda za ga sun yarda suna tafiya ƙarƙashin shugabancin Izalan Kaduna ɗin, sai dai in an yi kira yu wancan ɗin ma duk wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, amma an koma kowa zaman kansa yake. Galibin su haka suke. So saboda haka shi ma Dr. Idris Abdulaziz kafin ya tafi Madina a wani masallaci yake sallah? Da ya dawo shi ma ba nashi masallacin ya buɗe ba, ya sake ɓallewa, ya sake yin tawaye shi ma. Ya bar masallacin transformer. Daga masallacin transformer zuwa masallacin shi ‘yan gidaje ne takaitattu. Na san masallacin transformer shekaru da suka wuce da dama a Bauchi, lokacin ina zaune a can. Sannan bayan wannan ya buɗe wasu masallatan na Juma'a, kuma galibi masallatan wanda almajiransu suke limanci a gurin za ka samu kusa suke da wasu masallatai, amma shi bai raba kai ba. Shi a gurinsa abin da ya yi ba raba kai ba ne. Idan ka ɗauki misali masallacin da Afakallahu yake limanci da masallacin Jordan, wani nisa ne yake tsakaninsu? Me yasa sai ya buɗe wannan ba zai je shi ma ya ci gaba da sallah can ba? Inda gaske ne maganan da yake faɗa cewa ‘yan izalan Jos su ne masu raba kan jama'a ta hanyar bubbuɗe masallatai bayan ga wasu. Sannan masallacin Burema da ke Yakubu Wanka, wani nisa yake da shi tsakanin shi da masallacin Ƙofar Turo? Sannan ga masallacin wannan Shinge Abba nan Kandahar, kai yawanci duk je ka duba me ratansu da wasu masallatan. Kai baka raba kan jama'a ba da buɗe waɗannan masallatan wanda ɗalibanka suke limanci a gurin. Sannan maganar da kake ta yi cewa wai wasu 'yan izalan Jos sun je Madina sun dawo suna rabuwa da tafiyan izala, wanda mun faɗi wannan, akwai wanda suna dawowa su rabu da tafiyan izalan, gaskiya ne akwai su, amma akwai waɗanda kuma ana tafiya tare da su, mun faɗi sunayen wasu kuma sanannun maluma shahararru sun je Madina sun dawo, wasu suna ƙarƙashin local government ne, wasu suna ƙarƙashin jiha, wasu suna tare da mataki na ƙasa. To wannan ni kan ma aida ya tuna wato hadisin nan da yake cewa yusiru ahadukumul qadha fi aini akhihi wa yansa al-jiz'a fi ainihi. Shine abin da ya samu Dr. Idris a nan gurin. Shi fa ga almajiransa ba, a ɗan koma baya kaɗan, almajiransa wanda suka yi gwagwarmaya tun farko farko tare da su, yau ina suke duk tare da shi? Su ɗin suna tare da shi yanzu? Ba duk sun wawware ba, kuma mun san maganganun da ya faɗa a kansu ai. Ya faɗi maganganu, yanzu galibi waɗanda suke tare da shi suke ba shi kariya su ne waɗannan yara matasa. Su Afakallahu, Afakallahu ɗan gidan Malam Bala Baba Karami, na san baban shi tun kafin ya rasu. Lokacin na unguwan Bakaro, na san shi ɗan zafin kai ne, ɗan taratsi, lokacin ya tara mata a makarantar ɗan gika na firamare yana karantar da su. Na san Afakallahu farin sani, na zauna a Haya Islam na Bakaro shekara 6. Saboda haka na san shi, na san zafin kansa da ruɗu irin nasu. Yau ne a yi magana, gobe a warware. To ba wai shi ba, gado ya yi ai. Ina ne baban shi bai yi ba? Wata ƙungiya ce baban shi bai yi ba? Saboda haka gado ne maganganu irin waɗannan. Wasu abubuwan muna rufawa ne, ba ma son tone-tonen abubuwa. Baucin nan mu 'yan Bauchi ne ba. Ko da mun bar Bauchi da wasu shekaru, muna da labaran Bauchi. Muna zuwa Baucin nan. Saboda haka ba wani abin da Dr. Idris zai faɗa. Da haka mu mun fi kowa ma saninsa sama da wasu malaman da suke wasu jihohin ba 'yan Bauchi ba ne. Malam Tijjani Ahmad a wannan Guruntum, kaga yau ba yana tare da shi ba ne. Kuma kaga shi dole ba za su zauna tare da Guruntum ba ma.
Saboda Malam Tijjani Guruntum mutum ne wanda yake akwai nutsuwa tare da shi, akwai kamala, kuma baka samun sa da hayaniya. Gashi inda a ce ya tasirantu ma da karatun Idris din, ai da zaka sami shi yana irin nasu Afakallah wannan shirme da rashin hankali. Amma Malam Tijjani mutum ne ga dattako, ga shi yana karatun da al'umma ke da buƙatarsa. To kaga malami kenan wanda ya tasirantu da karatu na haƙiƙa ake gani a jikinsa, a aikinsa. Yana karantar da aƙida, yana karantar da tauhidi, amma ba da hauka ba. Ba da hauka yake karantarwa ba. Wani irin magana ne baka faɗa a kansa ba? Irin su wannan Malam Hassan Zango, su Malam Abubakar Salaf, su wannan malam wane ne, wannan na Gokaru, wane ne, Usman ne ko Malam Usman Gokaru. Lokacin da muka taso muna yawo a cikin Bauchi, su ne kusan na gaba-gaba da a kusa da shi. Amma yau duk ba sa tare da shi, kuma ya yi maganganu marasa tsafta a kansu. To saboda haka kai ga su ba su ma je Madinan ba ma, amma sun ware. To ya kake tsammani da sun je Madinan kai kuma? Gashi ɗalibanka ne dai ba su je Madinan ba, sun rabu da kai. To ya kake tsammani kuma? Saboda haka ga datti a jikinka, amma kana nuna cewa ga wani ɗan datti ya taɓa rigan wancan, kai kuma gashi nan ma keke a jikinka. Saboda haka yawanci za ka ga ko alkhairansu ma bai cika faɗa ba, bai cika faɗa alkhairansu ba, sai in wani ya zo a cikinsu inda ya ɗan yi supporting ɗinsa, to zai zo ya mar godiya, ya ɗan faɗa alheri, kamar sanda Malam Ahmad Tijjani ya ɗan yi maganganu akan kama shi da aka yi. Saboda haka gaba ce da ya ƙullace ta a zuciyarsa game da Izala. Saboda haka duk maganganun da zai yi, in dai shekara 1000 yana cewa 'yan Izala, 'yan Izalan Jos 'yan bid'a ne, wannan ba zai tayar mana da hankali ba. Domin akwai waɗanda ba ma 'yan Izalan Jos ɗin ba ne, kuma kowanne yana kimanta su saboda kama kai da suka yi da kuma karatu da suke yi cikin nutsuwa da kuma bayar da fatawa iya abin da suka fahimta ba tare da sun yi kwandemi ɗin wata fahimtar da ta saɓa wa tasu ba. Duk da ba wai suna tare da mu ƙarƙashin Izalan Jos ba ne, amma magana ta adalci dole ya faɗa a kansu. Irin su wannan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ka duba fa inda ya dinga ce masa mumayye, mumayye, maganganu masu zafi. Malamin da duk wani ɗalibin ilimi zai girmama wannan malami saboda ana ƙaruwa da shi ta hanyar ilimi, ba ta hauragiya ba. Sannan Imamu Ahlus Sunna, haka ya shahara da wannan suna, Imamu Ahlus Sunna na Kano, amma shi ka zo ka ce masa Imamu Ahlul Bida'i. Irin waɗannan maganganun fa marasa daɗi ka faffaɗe su akan Isa Ali Pantami, professor, an kira shi Iyatu tun lokacin waccan wane ne Iyatu Abba mai karanta tatsuniyoyin na Abuci lokacin, ban san ko har yanzu tana yi ba. Ya ce Iyatu, wato sannan ya faɗi maganganu irin su Iyatu, ya ce masa mahassadi. Kwanan nan bai daɗe ba ai abin ya motsa, abin ta motsa, ya sassoki Professor Mansur Isa Yelwa. Kai malamai, waye ne wai wannan mutumi bai ci mutuncinsa ba ne ka? Bar ma 'yan ɗariƙo da shi a wancan Ahlus sunnan, waye ne mutum guda wanda kai Baffa Hotoro da ya dinga surfawa Idris Abdulaziz Ashar, saboda a sun haɗu yanzu kuma akan son zuciyarsu, nan sun dawo sun zama 'yan uwa. Can ya dinga cewa Dr. Idris jahili ne, yanzu kuma ya zama malami saboda sun haɗa kan sukan Izalar Jos. Kaga son zuciya ko? A gani son zuciya ƙarara, son zuciya ƙarara, ba dan Allah ake yi ba. Shi da kuka yi ta surfa wa juna ashar, yanzu kuma shine kuka dawo saboda za a ci mutunci 'yan Izala. To Allah ya kyauta. Sannan wai cewa yake wai 'yan Izalan Jos wai mun fi kusa da 'yan gargajiya, wai mun fi kusa da 'yan gargajiya saboda 'yan gargajiya suna sake hannu a sallah, suna sake tufafinsu, 'yan gargajiya suna naɗa Rawani, wai wa'innan abubuwa 'yan gargajiya suna yin su, mu ma muna yi. To yanzu ko kuna riƙe hannu, 'yan ɗariƙa suna riƙe hannu a sallah, shikenan yanzu kun zama 'yan ɗariƙa kenan, kun yi kama da 'yan ɗariƙa kenan kuma za a ce a gurin? Dan mun yi tarayya da wasu aƙida akan wasu masail na furu'a, ba shi ake dubawa ba, ana duba al'aslu ne, asalin addini, aƙida. Aƙida. Ba wani ɗan izalan da zaka same shi ka danganta shi da kalmar shirka. Kai, wallahi tallahi in dai wa'azin tauhidi ne, ba wanda ya isa a yanzu a ƙasar nan ya ce zai yi wa'azin tauhidin da izala ta yi. Babu shi. Wa'azin tauhidi na rushe ɗariƙa da shirka babu wani wanda zai yi irinsa a yanzu. Zaka duk shirme ne wannan maganganun da yake yi. Matsaloli ne wannan na furu'a. Dan ƴan ɗariƙu suna riƙe hannu, kai ma kuna riƙe hannu, kun zama gida ɗaya da su kenan. Duk ƴan gargajiya sun sake hannu, ma mun sake hannu, fahimta ce, matsala ce ta furu'a. Wani malami ne ya ce sake hannu dan ka sake ka zama ɗan bidi'a. Okay, ko da yake na ga bidiyon ka ce kai baka ce ƴan bidi'a ba, amma kuma akwai ɗaya bidiyon kuma duk na haɗa na ɗora akan feji na. Ga yanda ka ce mana ƴan bidi'a, saboda me? Wai saboda ka jero cewa muna sake hannu, muna sallama ɗaya, muna naɗa rawani da sauransu. Sai ka ce mana ƴan bid'a. Yanzu kuma ka zo ka ce kai baka ce sake hannu bid'a ba ne, baka ce sallama ɗaya bid'a ba ne, baka ce naɗa rawani bid'a ba ne. A'a, wani irin tanakudi ne wannan? Can ka ce, nan kuma ka ce baka ce ba. Sannan ga ɗaya bidiyon yanda kake tara gargazar sake hannu, kuma ka ce ba bid'a ba ne. To in ba bid'a ba mecece? Mecece? In dai ka ce ba bid'a bace, to mecece? Kai kaɗai kai rawanka, kai kiɗanka, kai rawanka, kai tsalle. So saboda haka in ka kalli ta wannan gurin ka ce wai mun fi kusa da ƴan gargajiya saboda rawani, saboda sake hannu, to kai kuma ta wani gurin ai kun fi kusa da Boko Haram. Domin galibi waɗanda suka shiga Boko Haram irin masu fahimtar ku ce. Galibi wanda suka bi Boko Haram, da wuya ka samu wani ɗan izalan mu guda ɗaya da ya shiga Boko Haram. Amma ku kuma su waɗanda suka shiga Boko Haram mutum nawa wanda suka tasirantu da karantarwanku? Eh? Faɗa da gwamnoni, wani gwamna ne da baka yi faɗa da shi a Bauchi ba? Ka yi faɗa da gwamnatin Mu'azu, ka yi da na Isa Yuguda, ka yi da na MA, ka yi da na Ƙaura, sarakuna. Wani rigima ne da ba a yi da kai ba a fadar Sarkin Bauchi? Faɗa da shugabanni. Duk malamai ba su iya ba, kai ta sukan malamai. Sai ku ba haka Boko Haram suka yi ta yi ba. Sun kafirtar da duk malamai, sun ce yan izala duk kafirai ne, balle yan ɗariƙu. To kusan ɗabi'an ku fa iri ɗaya ce ta wannan gurin da ta Boko Haram. Nuna duk malamai ba su iya ba sai ku. Sai kai. Ga zagin shugabanni. Sannan ga goyon bayan arna, goyon bayan arna akan musulmai. Yanzu ina jin kwanan nan ban so yi magana akan wannan ba, amma tunda yayi magana ta fita, wai tunda Sheikh Talha ya soke shi a wasu abubuwa, saboda haka yayi fatan ma Allah ya sa ya faɗi a zaɓe. Saboda haka bai ce komai ba a kaset ɗin sai bayan da shi da MA suka faɗi. To yanzu in dai musuluncin gaskiya kake kuma aƙidan gaskiya ce da kai na sunna, me riban ka, me farin cikin ka, ko da ka samu saɓani ko wani ya gaya wa maka magana mara daɗi, ko musulmi ne kai ko ba ma Ahlus sunna ba ne ya faɗi wannan maganganu a kanka, sai ya zo yana takara da kafiri, sai kai murna da fatan kafiri ya ci musulmi ya faɗi. Wani irin mummuna aƙida ce da kai a gurin? Wai yanzu abin ma ya koma har ga fito da waɗannan maganganun yana yin su. Ga kes ɗin wannan mutanen Palestine, duk duniya an haɗu ana addu'a wa mutanen nan, shi kuma nashi ya fito daban, goyon bayan arna, Boko Haram, karantarwansu ne. To kaga in haka ne kai ka fi kusa da Boko Haram ma.
In ka ce mun fi kusa da 'yan gargajiya, to ku kuma kun fi kusa da Boko Haram ai. Da wa'innan karantarwar naku. Sannan dan ka zagi Sheikh Sani Yahaya Jingir ba komai, ba abun mamaki ba ne, tunda waɗanda suka gaba da shi a malamai ka soke su, ka soki Imam Malik, ba komai yasa fa suke suka Imam Malik ba, wai dan mu muna bin karantarwarsa. Mun ce shine jagoranmu ne mana bayanin addini, malaminmu da zai mana bayanin addini. To shikenan dalilin mu bari ya soki Imam Malik. Imam Malik bin Anas nan ai rashin kunya mutum ya kai rashin kunya ya ce zai soke shi. Ba aiko mana Malik ba, ba wanda ya ce an aiko muku Malik, amma addini ana yin sa ba malami ne? Kai addini da kake yanzu babu wani malami da ya koya maka, shi malamin ka babu wanda ya koya masa, shi malamin nasa ba wanda ya koya masa. Babu wani addini da za mu yi a yanzu wanda babu ilimin Maliku a ciki. Dan duk Bukhari, Sahih Bukhari za ka karanta akwai na Maliku wanda ya ɗebo ya sa. Muslim za ka karanta akwai na Maliku, babun aqida akwai na Maliku, mazhaban da yake.
Ɗaya daga cikin malaman Izala Jos kenan, kuma mai magana da yawun Izala Jos, inda an ji yacce ya fito ya bayyana cewa ba su yadda su je masallacin Dr. Idris Dutsen Tanshi a zauna a ce za a yi muƙabala a nan ba. An ji dalilansa da hujjojin da ya bayar na ƙin yadda da zuwa nan masallacin Dr. Idris Dutsen Tanshi a gudanar da wannan muƙabala. Sannan an ji irin tsare-tsaren da ya kawo nasu wanda suke gani wannan ya dace a bi a gudanar da wannan muƙabala. Fatan mu a nan Allah ya kai mu ranar da za a yi wannan muƙabala, Allah kuma ya nuna mana a cikinsu masu gaskiya. In Allah ya yarda a kasance a wannan tasha don ci gaba da kawo muku duka abubuwan da yake faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.